Kai mai sauraro na, ya kai mai saurare na, ya kai mai kallo na, ya kai mai ji na, baka rungumi Annabi sosai sosai ba.
Fitaccen malamin addinin Musulunci a birnin Zaria da ke jihar Kaduna, Sheikh Usman Kusfa Rigirgi ya rasu. Rahotanni sun tabbatar da cewa malamin ya rasu ne a ranar Lahadi bayan ya sha fama da rashin lafiya. Marigayi Sheikh Usman Kusfa Rigirgi ya kasance ɗaya daga cikin sanannun malaman Musulunci a Zaria da kewaye, inda ya shahara wajen wa'azi da koyar da addinin Musulunci na tsawon shekaru. A tsawon rayuwarsa ya mayar da hankali wajen koyar da Alkur'ani da sauran ilimomin addini, tare da jaddada muhimmancin tarbiyya, kyakkyawar ɗabi'a ga jama'a. Wannan ya sa ya samu karɓuwa a tsakanin jama'a, musamman matasa da almajirai. Wasu daga cikin mabiyansa sun bayyana cewa marigayin ya taka muhimmiyar rawa wajen ilmantar da al'umma da kuma inganta fahimtar addini. Rasuwar malamin ta haifar da jimami a tsakanin al'ummar Musulmai a Zaria da wasu sassan jihar Kaduna, inda ake ci gaba da bayyana alhini da kuma fatar Allah ya ji kansa ya yi masa rahama.
Ina neman alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na, ya ma Annabi salati ko da kafa ɗaya, hadiya ga Annabi. Duk wanda yake ji na da duk wanda yake kallo na tun daga nan har abadul abadi, duk wanda ya ji wani lokacin a daidai wani lokacin, ina buƙata, ina ba shawara, ina neman alfarma, ina haɗa shi don girman Allah da ma Annabi salati ko da kafa ɗaya.